Saƙon gobe. Saƙo ne. Saƙon gobe. Saƙo, saƙo. Ba mu san da
Masu sauraron mu, bari mu tsunduma cikin shirin na Gafarka Mai Gida. Yanzu haka muna tare da Amadu Hamidu, directeur de programme, chef de personnel, a gaishe da kai. Mu na san dai yanzu kuna nan kun kashe kunne don ku ji inda aka kwana a ranar Alhamishi da ta shuɗe. To gashi Allah ya yarda muna tare da ku a wannan ɗakin magana a yanzu, za mu ɗora inda muka kwana. Abin da yake faruwa, idan kuna tunani, akwai wannan matashi wanda mai suna Abba, wanda shine wanda yake yi ma iyayensa yanzu wata hidima. A lokacin da ya dawo, kakarsa ce take ce masa, "Abba, sannunka." Ya ce, "Yauwa kaka, ya aka yi ne?" Sai take cewa, "Kaga, ni fa ba na so in ganka haka kana yawo." Sai ke cewa, "Me kike nufi ne?" Sai take cewa, "To kai ba za ka yi aure ba?" Sai ce, "Haba kaka, ba na faɗa miki sai in na ƙare gini na ba sannan ne nike da wannan tunani? Ya kike ta zanzana haka?" Sai take cewa, "Ba ina so ni ma in ga abin da aka ce musu kama kunne na ba?" Sai ce, "Ke da kika yi sa'a kika kai irin wannan shekaru, jikokinki da ke dukan ku kuna nan?" Ta yi dariya take cewa, "Ja'iri, gaskiya kana birge ni sosai saboda irin kyawawan ɗabi'unka." A lokacin nan shikenan sai ya ce, "Haka ne, tiya mahaifiyanka? Na ji kana ce min ba ta jin daɗi." Sai ce, "I, da sauƙi, mahaifiyata tana nan a gidana, barta da sauƙi." Sai take cewa, "To Allah shi ba ta lafiya." A cikin wannan labari ma mu na wannan littafi shine yanzu abin da yake cikin wannan labari shine Alhaji Babaye mahaukaci sun yi wani zama tare da amininsa wanda aka ce masa Alhaji Yahaya. Zaman da suka yi, sun tsaya ne sun tattauna da duba akan lamari na yau da kullun. Ƙoƙarin da suka yi, wanda suka gani sun yi da kuma wanda ya kamata su yi a yanzu, dukkan shi sun yi duba a kansa. A lokacin nan sai shi Alhaji Yahaya yake cewa, gaskiya Alhaji Babaye ya ce komai yana tafiya daidai. A duk lokacin da ni kalli al'umma sai in gansu a cikin farin ciki. Sai yake cewa, "Ai baka kai ni ba, ai ka san babu abin da ya fi daɗi a ce yau matasan ƙasarku suna da aikin yi. Wannan ba ƙaramin farin ciki ba ne. Gaskiya ƙoƙari da gwagwarmayar da muka yi ya sa an yi nasara." A lokacin nan sai yake cewa, "Gaskiya ne, amma mu gode ma manyan iyayenmu waɗanda suka ba mu dama da shawara da amincewa, da kuma godiya ga gwamnatinmu." A lokacin nan sai yake cewa, "Ka san rayuwa ba yiwuwa a tsaya kullum akan labari na jiya. Dole ne yanzu duniya tana da buƙatar sabon samfarin tafiya kamar yadda labari yake canzawa." Wannan maganganu da suke yi suna ba da misali ne ga abin da suka yi idan kuna tuni. Me suke magana a nan? Bari in yi muku shi ɗaya bayan ɗaya. Duk lokacin da a cikin ƙasa akwai masu kuɗi, sannan kuma kaga ƙasar talauci ya ishe ta, to lalle su ma suna da nasu kaso na laifi a ciki. Sannan hukuma ita ɗai ba za ta iya burƙushe dukkan irin waɗannan matsalolin ba, sai an haɗa ƙarfi da ƙarfe da gudunmuwa. Shi ne me duk abin da kake yi, idan aka ce yau akwai kamfanunnuka fiye da 100 a wannan ƙasa, to su kan matasan ƙasarmu ba ɗaya wanda zai yi zaman banza. Ku duba ku ga yadda matasa suke da diplom, sun yi karatu sun ƙare, amma suna nan zamne. Amma sai dai abin takaici, kullum abin da ake jira sai da aka zo gwamnati ya ɗauke su aiki. Shin a yaushe ne mutum miliyan 24 cikinsu matasa sun fi yawa, sannan a ce kowa sai ya samu aikin gwamnati? Ina ganin ya kamata a ce an sake dubara kamar yadda shi Alhaji Yahaya yake faɗa tare da mai suna Alhaji Babayi, ga kowace ƙasa ta mai da hankalinta ga su mutanen da suke da hali, sannan gwamnati ya cilasa musu su kafa kamfanunnuka. Lalle mu a lokacin da muka yi babu cilas a ciki, amma dai mun yi ne akan tunaninmu, mun samu kuma goyon baya, Allah ya amince. Yanzu wannan saƙon da ya wadatu a cikin ƙasashe daban-daban da irin nasarori da ƙasar ta yi da ta zama lamba ɗaya akan maganar irin sana'ar kasuwanci na yau da noma da kiwo. Wannan ya sanya a lokacin da suka ƙare wannan fira, sai Alhaji Karaɗe ne yake kiran sarkinsa. Sarkinsa ya amshi waya sai ke cewa, "Baba." Ya ce, "Allah sarki ɗana, Sannu, kana lafiya? Na san dai kana tare da abokinka yanzu. Ya ce ƙwarai da anniya. To ina son ganin ku. Sai suka ce ga mu nan zuwa. Nan da nan suka tashi suka ɗauki motocinsu, ba su zame ko ina sai ofis ko kuma a biron wanda aka ce masa Alhaji Karaɗe. Alhaji Karaɗe, na ce muku hamshaƙin mai kuɗi ne wanda kuɗinsa asaliyarsu daga hannun matarsa ne. A lokacin da suka zo a nan suka yi sallama, sun samu shiga suka zamna. Mai gidan ne ya tashi inda yake cewa, sannunka shugaban 'yan kasuwa da kuma magatakarda, sannunku da ƙoƙari. Abin da ya sa ni kira ku shine tabbas akwai kyakkyawar godiya wadda kuka san an yi wadda ba ta da adadi daga ɓangaren sashen hukuma ko gwamnati. To ni da kaina na kira ku ne don in yi muku godiya. Tabbas gabaninmu akwai masu kuɗi waɗanda ba a san iyakarsu ba, amma zawar kuɗinmu ya sa yanzu an ci gaba. Ashe ko kuɗi idan ba a sarrafa su a cikin ƙasa ta yadda 'yan ƙasa za su iya amfana da su, kai kuma kuɗinka su ƙaru kai mai kuɗin, to kuɗin lalle fa ba za su iya amfana 'yan ƙasa ba. Tabbas Allah maɗaukakin sarki a cikin littafinsa, duk wanda ya ba arziki ya ba sa ne shi ma don ya ba da wasu gudunmuwarsa a wurin mutane, ko da ba kyauta ba ne. Masu sauraronmu, menene zai hana a ce wannan littafi da muka karanta ya zama saƙo ko inkiya daga ɓangaren hukuma ta ƙasarmu, cewa da hukumomi ko gwamnati da kuma masu kuɗaɗe masu hannu da shuni, sannan tare da dukkan wasu manyan ma'aikatu waɗanda tun daga minista har ɗan majalisar dokoki har darakta, a ce akwai hanyoyin da suka kafa kamfaninnuka saboda suna da halin yin haka. Amma riƙe dukiya a haka a hannu ba tare da an sarrafa ta ba, babu yadda za a yi matasan ƙasanmu su tashi daga cikin talaucin da suke. A cikin wannan labari ma mu da suka ƙare wannan fira, shikenan suka yi godiya, ya ce Allah ya albarkace ku, Allah ya jagoranci lamarinku, sai suka ce amin. Yanzu matan nan wanda aka ce mata mai suna Nana, Nana kullum cikin zulumi take yi. A ranar sun sake komawa karo na bakwai kenan da suka zuwa asibiti, inda ganin likitanta don neman lafiyar mahaifarta. Likitan yana kwatanta mata a yi ta haƙuri, a ci gaba da kuma ɗaukan magani, da ganin damar Allah zai iya ba da haifuwa. A lokacin nan Nana ta riƙishe, jikinta da ya yi sanyi, sannan kuma ta tsorata. Tare da mai gidanta mai suna Iro, a lokacin nan sai take cewa, mai gidana ce na'am, na baka dama ka yi aure saboda da wahala a ce na haifu. Sai ce, ya kike yanke hujja a wurin Ubangijinki Allah Ta'ala? Sai take cewa, na san dai har yanzu kamun da Allah ya yi mini ban saku ba. Sai yake cewa ki ci gaba da istighfari da kuma la ilaha illallah da salatin annabi. Ta ce ina yi ƙarfina. Sai yake cewa kar ki sare. Ta ce ban sare ba tunda ina tare da kai. Amincewarka da yardarka ya bani ƙarfin gwiwa, amma ina roƙon arziki gare ka mai gida, don Allah ka yi wani aure. Yanzu a cikin wannan labari ma mu na wannan littafi mai suna Saƙon Gobe, sai yake cewa menene yake faruwa shine me yake faruwa, yake cewa sai in Allah ya yarda komai yake iya faruwa. Sai take cewa haka ne, gaskiya ne abin da ka faɗa kuma na ji daɗinsa. A cikin wannan labari ma mu mai suna Saƙon Gobe shine yanzu me yake faruwa shine Allah Ta'ala maɗaukakin sarki mai kowa mai komai ne. Mahaifiyar mai suna Alhaji Yahaya tare da mai gidanta a lokacin nan shikenan sai iske ta, sai take cewa mai gida sannunka da zuwa, ya kamata ka dinga zama kana hutawa. Sai yake cewa ina da hutu, bani da wata matsala. A lokacin nan sai take cewa haka ne, gaskiya ne, mun yi arziki a rayuwarmu da Allah ya ba mu ɗa nagari nagartacce wanda yau ya sa muna da kima a gaban idanun mutane. A lokacin nan sai mai gidan Alhaji Abbas yake cewa gaskiya kike faɗa, amma kowace uwa kowane uba kamar yadda ya faɗa a baya ai suna son ɗa nagari. Shi ma kowane ɗa kowace ɗiya tana so a ce iyayenta su ma nagari ne. Ya za a yi a zama nagari? Abin mai sauƙi ne idan an yi niyya, amma idan an ƙi sai abin ya lalace. Jiddawalin shimfiɗa yadda mutane za su zama masu tarbiyya abu ne ba sabo ba ne kuma tsohon labari ne.
Amma sakamakon yadda labari ya kasance yanzu a tsarin duniya, da yadda kuke ganin matashi zai iya cin mutuncin dattijo, to shi yasa tarbiyya sai ta taɓarɓare. Sai dai a kowane lokaci gargaɗinsu idan suka yi taro a cikin matasa suna isar da wannan saƙo, saboda suna faɗa a ji kuma ana sauraron su. Mutumin ka wanda aka ce masa, in kuna tuna, mai suna Dimashi, tare da abokinsa mai suna Babangida. Babangida shi ɗan gwamna ne, sannan kuma shi Dimashi ɗan magajin gari ne. Yanzu suna aiki ne a ƙarƙashin ma'aikatan nan wadda take a ƙarƙashin waɗannan mutanen wanda suka sarrafa ma'aikatu daban-daban. A ran nan sun kwashi albashinsu, kowanne ruga da gudu don zuwa a gida. A lokacin da ya zo ya samu mahaifiyarsa, shi wanda aka ce masawa ɗan gwamna. Mamarsa ce take cewa, "Sannunka, lafiya kake ta tsallake-tsallake?" Ya ce, "Diba kuɗi," kamar bai taɓa sanin kuɗi ba. Ya san kuɗi ko, amma a yanzu kuɗin suna da tsada gare sa. Jika 300 ya taho da su, ya ce, "Diba albashina na wata guda." Ta ce, "Allah ya sanya masa albarka." Sai ya ce, "Mama, anshi kuɗin nan ki riƙe, don Allah a dibi abin da ya cancanta a yi da su." Sai take cewa, "Kai baka da buƙata?" Ya ce, "Babu yunwa, babu ƙishirwa, kuma a kowane lokaci muna samun kyaututtuka." Alhaji Yahaya da Alhaji Babaye sun yi fintinkau a wannan ƙasa akan kirki da sanin ya kamata. Tausayi da jin kansu ya sa kowa yana girmama su. Wannan ya sanya a yanzu duk ire-irenmu babu wanda yake zama zaman banza, yana da aikin yi, ko dai wanda yake bisa wata na'ura ko wani inji na sarrafawa, ko wanda yake bisa na'urar da take sarrafa wani abu a cikin bahu, ko wanda yake bisa filin gona, ko wanda yake kaza wa kaza. Kowanne yana da abin da yake yi. Mama, da a ce iyayenmu da suka riƙe mukamai a baya haka suka yi irin wannan tunani, suka ɗora matasa a kan turba irin wannan, da matasa ba su zama ba 'yan fyaɗe da kuma 'yan ƙwace da 'yan fashi, sannan da sace-sace a cikin manyan birane. A lokacin nan sai mahaifiyarsa ta ce, "A'a, kai da kanka kake wannan magana, Babangida?" Sai ki ce, "Mama, na ga abin mamaki, na ga bambanci ga wasu mutane zuwa irinmu." A lokacin nan sai take cewa, "Haka ne, ka san su mutanen kirki kullum so suke su kyautata ma al'umma, su kuma na banza so suke su kyautata ma kansu da su da ɗiyansu, wanda duk annan sai ya lalace." A lokacin nan sai yake cewa, "Ina mai tuba ga Allah Maɗaukakin Sarki da kurakuran da na tafka baya, ya Allah ka yafe min darajar Annabi da Alƙur'ani," in ji shi mai suna Babangida. Sai yake cewa, "Mama, a shirya mini abinci, zan tafiya wurin mahaifina a gidan yari in kai masa abinci har da naman zabo a cikin zufata wadda take halaliya ce a gare ni." Mahaifiyansa sai ta ɗauki hannunta ta ɗora a kansa, ta ce, "Ɗan albarka, Allah ya albarkace ka." A lokacin nan sai ƙaunar ta zo ta ce, "Yaya, ko kai fa, kaga haka zai sa ka zama mutumin kirki, mutane sai su yarda da halayenka." Ya ji wani irin daɗi, ya kame ƙaunarsa ya riƙe a cikin jikinsa. A lokacin nan sai take kuka, sai ce, "Karki kuka, daga yanzu ki ɗauke ni suna na mutumin kirki." A lokacin nan shikenan ya ce, "Ki je ki sayo abubuwan da duk suka cancanta." A lokacin nan ya ɗauki kuɗi ya bata ta je ta sayo zabi don a shirya abinci ya kai ma mahaifinsa. Mahaifinsa gwamna ne da yake can riƙe a gidan yari. Allah sarki. A cikin wannan labari ma mu na wannan littafi mai suna Saƙon Gobe, abin da yake faruwa shine yaron nan wanda aka ce masa Babangida, wanda aka ce masa Abba, afuwan, kun san Babangida shine ɗan gwamna, shi kuma Abba shine ɗan mai suna wadda aka ce mata James Baby. Yana a wurin aikinsa sai mahaifinsa yana kiransa. A lokacin da ya ɗauki wayarsa sai ji mahaifinsa yana shisheka, ya ce, "Baba." Sai ke cewa, "Yi ƙoƙari ka taho a gida idan ka sauka da aiki, mahaifiyanka jikinta ya yi ƙarfi." A lokacin nan shikenan sai ya tashi ya je ya nemi farmiso daga manajan darakta, aka ba sa kuma dama. Ya ɗauki motarsa, zuwansa sai iske mutane a gidansu, mahaifiyansa Allah ya yi mata rasuwa.
A lokacin da ya zo, mahaifinsa ne ya rungume sa, ɗan yana kuka ga gawan mahaifiyarsa mai suna James Baby. Sai yake cewa, gabanin mahaifiyanka ta rasu, ta yi maka addu'a, addu'a mai ƙarfi, addu'ar Allah ya albarkace ka kuma ya jagoranci al'amarinka kuma Allah ya tsare ka. Ta yi alfahari da kai da ƙauna da kuma irin soyayyar da take zuciyarta zuwa a gare ka, da irin taimakonta da ka yi mata a zamanin da take da buƙatar taimako, ya sa ta yi kuka. Wannan ya sanya tana mai dariya da farin ciki, Allah ya ɗauki ranta. A lokacin nan shikenan yaron sai ya sadda kansa mai suna Abba. Yanzu a lokacin da aka ɗauki wannan mata aka kai ta gidan gaskiya, washe gari an yi zaman makoki an ƙare. A lokacin nan mahaifin ne yake ce ma Abba, ya ce, Abba, ya ce na'am, kaga yadda Allah ya so. Duk da son da kake muna, wata rana sai labari. Abba ya ce, wannan gaskiya ne baba, amma ya aka yi mama ta mutu ta bar ni? Gashi ina da ƙudurin in yi aure in kawo mata saraikuwarta. Sai yake cewa, haka Allah ya so, yadda Allah ya so a lamarinsa haka zai yi, ka yi haƙuri kaji. A lokacin nan sai ce, haka ne baba, na yi haƙuri. A zamanin nan shikenan yanzu bayan an ƙare makoki, kowa ya shiga cikin harkokinsa. A wata rana yaron nan ya tafi a wurin aikin gininsa. An ƙare inda ake shafe-shafe, ginin ya ƙare tsaf, babu wani abu da ya rage face shiga. A lokacin ya kalli gini, ya kalli ɗakuna. A lokacin nan sai yake cewa, ya Allah, na gode maka da ka bani damar gina gidana na kaina. Allah, ina neman arziki a gare ka, ka bani damar da zan samu mata ta gari in saka a cikin wannan gida. Yanzu a lokacin da ya yi wannan addu'a, ya zo a gida a wurin gidan Gwaggo da yake nan yake kwana gidan Gwaggo. Gwaggo suna hira da ita, sai take ce masa, Abba, to yanzu ya ake ciki? Kai za ka yi auren koko mahaifinka? Sai ce, haka ne Gwaggo, maganarki tana da daɗin ji. Ba ni ne ya kamata yanzu in yi aure ba, babana ne. Sai take cewa, kamar yaya kenan? Sai ce, ni ma ina tambayar kaina inda Allah zai bani mata ta gari wadda ya kamata a ce babana ya aura. Sai take cewa, to haka ne, ka ci gaba da addu'a, amma ni ina ganin me zai hana a ce ka nemi Amina? Sai yake cewa, Amina fa? Sai take cewa, har ka mance da uwar taka wadda ta riƙe ka a matsayin uwa, sannan ta riƙe ka a matsayin ɗa a gare ta? Kai ne ka ce uwarka ce, amma ya aka yi a ƙarƙashin ƙanƙanan wannan lokaci kamar ka manta da ita? Sai ce, i kam, wallahi kaka, kin yi min maganar da ni ji daɗinta, ba manta ni da ita ba, ina tune da ita, amma sam hankalina ya ɗauku. Kina nufin cewa in neme ta kenan? Ƙwarai kuwa, wannan shine halacci ga ɗa idan an yi masa halacci. Yanzu lokacin nan shikenan sai ce, mama, tafiya ta kama ni, zan rubuta takardar neman farmiso daga ma'aikatarmu. Sai ta ce, Allah ya baka sa'a. Kwana tashi aka ce kwana nesa, Umma da Gwaggo ko kuma kaka ko kuma mamma, ita ce mahaifiyan Nana idan kuna tuni, Hajiya kenan. Suna fira tare da ɗansu Mubarak ɗan ƙarami, wanda a lokacin nan sai take cewa, Allah sarki, yanzu ni ban sani ba, wani Mubarak zan kama koko Asan dai? Ita dai Umma bata ce uhun ba, ta ce, a'a, ɗiyata baki ce komiya, na shiga tsakanin masoya, ni me zan yi a ciki face dai addu'a. A lokacin nan sai take cewa, gaskiya ne, ina mai gida yake ne? Ta ce yana nan, bari in yi masa magana. Tana shiga ta samu Alhaji Yahaya, ta ce masa mama tana magana. Ya tashi inda ya zo a gurinta, ya durƙusa ya gaishe da ita. Ta ce, sannu ɗan albarka, Allah ya tsare ka. Na kira ka ne saboda in yi maka wata addu'a da ni mafalki a kanka. Addu'ar ita ce, Allah ta'ala maɗaukakin sarki nake roƙo ya tsare ka gaba da baya da kai da 'ya'yanka da iyalanka. Allah ya tsare arzikinka, ya ƙara maka ɗaukaka da kwarjini da haiba, kuma ya ƙara taimakonka. Sai ce, amin mama, wannan addu'ar na ji daɗinta, ban san abin da zan faɗa ba. Ka ci haka, ka ci ai maka addu'a, ko ina tafe, ko ina zamme, ko ina kwanci, ko ina sallah, kai ko barci nake, ina roƙon Allah bani iko ko cikin barci na in yi maka addu'a, dan ban taɓa samun ɗa na gari ba irinka. A lokacin da ya sadda kansa sai take cewa, Sa'arka da ka samu mutumin kirki wanda yake mai suna Alhaji Babaye, wannan shine ya ba ku daman yin nasara a cikin wannan ƙasa. Duk lokacin da kake da kirki, ka samu wani na kirki, sai ku samu ƙarfin gwiwa. Idan kuka haɗa ƙarfe da ƙarfe, sai ka ga tafiyar ku ta yi kyau. Amma duk lokacin da aka samu tumƙa da warwarewa, to abin ba zai yi tasiri ba. Sai take cewa, kun taimaki wannan ƙasa, kuma Allah ne zai taimakon ku. A lokacin nan sai yake cewa, mama, me ya amfanin kana da shi ba za ka iya taimakawa ba, ba za ka iya ba da hanyar taimakawa ba? Me amfanin kana ci, ka sha, ka ƙoshi, sannan wani ya kwana da yunwa? Me amfanin ka sa tufa mai kyau, sannan wani kuma ya sa tsumma? Me amfanin ka kwana a cikin ɗaki, villa, gidan sama, wurin AC, sannan wani ya kwana a cikin rumfa? Yes salam. Me yasa muke irin wannan tunani ne? Ina so in shiga mota ta miliyan 100, amma ba na so in ga wani da keke. Wannan tunani ne wanda ya kamata a ce matsayinmu na musulmi mun yi? Mu kan musulmi ne, gomiya tara da tara, 100 bisa 100. Sannan shin tsarin musulunci jaddawalinsa ke ga? A'a, tsari ne namu na rayuwa na duniya wanda muka rungumi duniya, muke so mu kaɗai muke da abu, kowa ya rasa. Idan ko irin wannan tunani ne annabi ya zo da shi, ashe da tabbas ba mu yi nasara ba. Sai dai annabin rahama manzo Rasulullahi ya zo da tunanin cewa yana so ma kowa abin da yake so ma kansa. Shi yasa kullum yake faɗa, duk inda musulmi yake ɗan uwanka ne, komai nisan wurin. Yalla, ya kamata a ce kana da shi ɗan uwanka baya da shi? Mun san tsari ne na Allah da ya yi ga dama ya yi haka, ya yi ka mai arziki, ya yi talaka. Amma duk da haka, shin ba a wurin mai arzikin ba Allah ya ba da damar kai ma ka ciyar da talaka? Me yasa muke kiyawa kuma muke mirsisi, sannan ba za mu yi amfani da wannan dama ba? Mun sani a kowace ƙasa tana da irin arzikinta wanda yake shimfiɗa a cikinta. Shin idan ba a yi amfani da wannan damar ba, yaushe ne za a tashi daga talauci? Kuma yaushe ne za a bar zaman banza? Yaushe mutane za su samu aikin yi? Yaushe za a yi nasara a rayuwa? Idan an ce wani mutum ko wasu mutum su ne suke riƙe komi a cikin hannunsu, su yi tsaye shi kenan kowa yana kallon su? Idan ko labari haka yake tafiya na kowace duniyar, ba za a taɓa ci gaba a cikin tsarin rayuwa ba. A lokacin da suke wannan fira da ita da mai suna kaka ko kuma mamarsa, ta ji daɗi sosai kuma ta fahimce sa. A wannan littafi ma mu, abin da yake faruwa, suna tashi sai ga mai suna Iro. Iro da shi da matarsa wadda aka ce mata Nana sun zo don gaishe da mahaifiyarsu. Bayan sun gaisa da mai gida, mai gida ya amsa. Sun je a wurin Hajiya inda ta durƙusa sai take cewa, Hajiya, ina roƙon arziki a wurinki, don Allah ki yafe min. Sai take cewa, ayya, me aka yi Nana? Me kuma kike so ki faɗa ne? Yanzu duk yafiyar da ni miki kun ba ta yi ba kenan? Ta ce, mama dai ina neman gafararki. Sai take cewa, na yafe miki duniya da lafira Nana. A lokacin nan mai gidan ya ce, Allah shi yafe mana mu duka. Sai take cewa, menene to aka yi? Mama, har yanzu dai babu wani labari a wurina. Mahaifiyarta ta sadda kanta, ta ce, lamari ne na Allah, yadda Allah ya so ya ganki, babu wanda ya isa ya hana haka nan. A lokacin nan shikenan sai ta ce, Allahu akbar, mama, ina mai godiya da irin jawabin da kike min. Sai take cewa, ki zama mai haƙuri, komi yana a hannun Allah. Yanzu wannan labari mai suna Saƙon Gobe, abin da yake faruwa a cikinsa shine, a lokacin da wanda aka ce masa Alhaji Ibrahim. Alhaji Ibrahim yana ci gaba da lamarinsa na kula da dukkan wasu dukiya gwargwadon hali wanda aka ɗora a ƙarƙashinsa ta mai suna Alhaji Yahaya. A ranan ya ɗauki motarsa inda ya tafi har a biron mai gidan inda aka ce masa marhaba. Yana zuwa inda ya yi sallama, ana ganinsa ma'aikata suka ce bismillah, Alhaji yana nan ciki. Ya shiga, sun samu sun gaisa da shi, inda ya kawo masa wani tilin takardu. A lokacin nan sai yake cewa, ga raskwanar da ni ƙari ita ce ni kawo maka. Sai ce, sannunka Ibrahim, sannunka da ƙoƙari. To ai da ba ma sai ka wahala ba, me zai hana a ce ka kira ni in zo? Sai Alhaji Ibrahim yake dariya ya ce, haba Alhaji Yahaya, Ni ne zan kira ka in ce ka taho? Sai ke cewa me yake yi? Babu bambanci daga ɗan adam zuwa ɗan adam. Abin da dai aka sani shine girmamawa da kyautatawa da kuma sanin ya kamata. A lokacin nan shikenan sai ke cewa ina godiya. Sai ce to babu laifi. Akwai wasu matsaloli ne da kake gani? Sai ce ko kusa, sai alkhairi, kuma duk wata hulɗar da muke yi tana tafiya daidai. Ya ce Allah ya yi jagora. Yanzu a wannan mata wadda aka ce mata Falmata, Allah da sarki. A lokacin nan Falmata tana zaune sai aka yi mata sallama. A lokacin da aka yi mata sallama, wani da aka ce masa Shaibu sun gaisa da ita, ya ce sunana Shaibu. Sai take cewa na san sunanka ai. Na sha zawa, wannan shine karo ban san ko na uku ko? Amma ban same ki ba, an ce ayyuka sun yi miki yawa a yanzu. Sai take cewa haka nan ne. A lokacin nan sai ce na zo a wurinki akan wata buƙata idan kina shirye. Sai ta ce wace irin buƙata ce? Sai ke cewa ni dai ba yaro ba ne, ban sani ba ke, amma dai ni ina da buƙatar aure idan kina da buƙata. Ta yi shiru a tsawon wani lokaci, sai take ce masa to ni ban san amsar da zan baka ba. Sai yake cewa kamar yaya baki san amsar da zaki bani ba? Suna wannan magana sai ga mai suna Fanta. Ta ce a'a, baƙi ma gare ki ashe? Sai take ce ai bismillah, wannan ƙawata ce, kusan tare muka tashi da ita. Sai take cewa ni suna na Fanta. A shine wanda kike faɗa min? Sai Shaibu yake cewa kenan ba ni kaɗai ba ne. Ito in ji Fanta, ka san ya mace wani lokaci da wahala a ce samari ɗaya ne wanda yake neman ta aure. Sai dai Allah ya ba mai rabo sa'a. Ya samu ƙarfin gwiwa ya ce da ni samu abokin hamayya, amma shin za a iya amincewa da ni akan maganan aure? Ito, ni ba ni nake iya miƙa kaina ba, akwai mahaifiyata, sai dai babana baya da rayuwa. Babu laifi, ki bani uzini in je in ga mahaifiyanki. A ƙarshe dai haka suka amince masa. A cikin ƙanƙanin lokaci suka samu ganin mahaifiya kuma suka tattauna da ita. Soye ga zomo wai aka yi laba. Mahaifiyan tana matse dama da ita ta yi aure saboda abin kunyar da suka shimfiɗa a can baya. Allah ya yarda nan da nan ko mahaifiyar ta amince, ta ce akwai 'yan uwar babanta za mu iya haɗa ka da su. A ƙarshe Shebu ya ji daɗi sosai. Yanzu a wannan labari ma mu na wannan littafi shine abin da yake faruwa. Wannan matashi wanda aka ce masa Abba, a nan ya yi balaguro bayan ɗaukar farmisonsa. Yana tafiya sai da ya je ƙauyen da ita mai suna Amina take. A lokacin da ya zo, ya yi sallama a garin kuma an amsa masa. Wani dattijo ne ke ce masa, kai baƙo ne a nan? Ya ce masa e. Me yake tafe da kai? Ya ce na zo neman mamata mai suna Amina. A'a, mamarka Amina ta nan garin ce? E. To amma ɗiyar ce? Sai ce to sai dai ni ban sani ba. Amina tana yawan zuwa birni kuma a can take yin aikin gida, abin da aka ce masa boyi-boyi. A lokacin nan ya kalle sa ya ce a hakan da kai, kai ɗanta ne? Amina fa ba tsohuwa ba ce. Ya ce ina sani. To ai ba tsufan ne ake kallo ba, mutuntaka. Kuma ai ita mace ce. Idan namiji ya ce ma mace mahaifiyarsa ce ko da ƙarama ce, ba laifi ya yi ba. A lokacin da ya ce i kana da gaskiya. Sai ce gidan Malam Salifu ne. A ƙarshe sai suka tafi a can. Suna zuwa a can suka samu mahaifinta dattijo ya tsufa. A lokacin da suka zo suka gaisa sai yake cewa wannan Amina yake nema. A'a, Amina kuma? To ko wani abu ta yi? A'a, ba ta yi komi ba, ni ɗanta ne. Idan dai tana kusa ina son ganinta. Sai ce to ka yi haƙuri, yanzu tana yiwa tana tafe, ta taiwa bisashe ta ba su ruwa, awakai da tumaki. Ya zauna an ba shi ruwan sha, can wani lokaci sai ga Amina ta zo. A lokacin da ta zo ta taro bisashe ta sanyo a cikin gargensu, saura tana ɗaurewa sai tana rufe wurin. A lokacin da ya kalli ita ce sai ya tashi shi ma sai ya taya ta. A lokacin da ta gane shi ta yi tsallo, a lokacin na haka zalika shi ma sai ya riƙe ta. Sai take cewa daga ina kace Abba, kuma ya aka yi kasan garinmu? Sai yake cewa Ai ƙauna ba ta ga wahala ba, ko ta gani ta mance. Ni uwa ce ke gare ni, ba zan taɓa mantawa da ke ba. Kin rene ni a lokacin da nake buƙatar reno, kin taimake ni a lokacin da nake na buƙatar taimako. Kin bani tarbiyya da kyautatawa, kin koya mini karatu na littafin Allah Alƙur'ani. Wannan ya sa a duniyar rayuwata ba zan manta mancewa da ke ba. Yanzu ƙarfina ya kai kuma tsoro ya ɗebe. Allah ya bani ikon samun aikin yi, ina cikin aiki a yanzu. In za ka farme so ni ɗauko ni taho don i gane ki. Ina so zan tafi da ke a birni. Ta ce, la, na bar wannan sana'a a yanzu. Yanzu kaga kiwace kiwace nake. Mahaifina da mamata ba ɗaya wanda yake da ƙarfi face ni. Sannan kuma na yi aure a wani lokaci, amma Allah bai yi ba. Kaga yadda Allah ya so haka zai yi. Mijina sai Allah ya masa rasuwa, kuma ban samu ƙaruwa ba da shi. A lokacin nan sai yake cewa, na san wannan labarin, amma duk da haka ya kamata a ce mun tafi birni tare da ke. Ci ga me nike yi, ci ga inda nike, sannan ne kuma in ji daɗi a matsayina na ɗa a wurinki. A lokacin nan sai take cewa, tab, lalle ban san baba da mama ba in suna iya amince wannan maganar, amma mu tafi wurinsu. Bayan sun zo sun gaisa, sai take cewa, shine wanda nake miki magana mamata. Ta ce, Allah sarki, ɗan arziki, sannunka, kullum Amina tana maganar ka, ko kiwo take har waƙa take yi don kai. Mahaifinta yake cewa, tabbas mun shaida wannan, amma zawarka a nan ya nuna muna tabbas kai ɗanta ne. Menene kake so? Sai ce, baba, mama, ina so a bani mama in tafi da ita a can birni. A'a, me za ta yi maka a birni a yanzu? Ta taɓa aure, bazaura ce, me kuma kake so da ita? Zancen aiki irin na gida yanzu sai dai kiwo na bisa shi. Muna jiran Allah ya kawo mata mijin aure. Sai yake cewa, na sama mata mijin aure, shine dalilin da yasa nake so in tafi da ita. Oh, ina ka sama mata mijin aure? Sai ce, ni ɗanta ne, ta san ina so mata alkhairi kamar yadda ta so mini. Sai ta ɗauki hannunta ta ɗora a kansa, sai ta murza, ta ce, ɗan albarka, ka yi min biyayya, ka yi min ɗa'a, ka nuna min halacci a lokacin da nake tare da kai. Duk lokacin da ni maka magana za ka saurare ni. Sai ce, ne ya kamata in faɗi wannan maganar, amma a yanzu lokaci ne da zan iya ba da sakamakona a matsayina na ɗa a wurin uwa. Baba da mama, don Allah a taimaka min. Sai suka ce, babu wata matsala, Amina, kina iya shiryawa ku tafi a wurin tare da shi. Idan kika je daga baya ai sai ki dawo ko? Sai yake cewa, to amma baba, ko da za ta dawo sai dai su dawo tare da mijinta. Sai yake cewa, to shikenan, mun yadda ɗa na iya aurar da mahaifiyarsa, in dai haka ne mun baka yuƙa da nama. A lokacin da ya ji haka ya yi wani irin tsallo, ya saka hannunsa a cikin ajihunsa ya ɗobo wasu kuɗaɗe masu yawa, ya ce, baba, mama, ga wannan, wannan ni ne jikanku, ki kuma mama ki ƙirƙe wannan kafin mu tafi. Washe gari za mu tashi insha Allah tun da sanyin safiya, kafin rana a ce mun isa a cikin babban birni. A lokacin nan shikenan Amina ta kwana cikin farin ciki. Ma'aikata irin 'yan aiki wanda suke aiki a birni, abokananta na ƙauyen nan, suka haɗu a wurinta don ganin ɗanta wanda take zuwa da shi a wurinsu don fira a lokacin da suke a cikin birni. Allah sarki, ba ƙaramin taro aka yi ba da dafa masa abinci daban-daban, kaji har da zabi, mutanen ƙauye. A cikin wani magana ma usar na wannan littafi, abin da ya faru shine washe gari sun tashi sun kama hanya don zawa a birni. A lokacin da suka zo a birni ba su sauka ko ina ba sai a wurin gwaggo. A lokacin da suka zo sai gwaggo take cewa, a'a Amina, yanzu yaron ga sai da ya kwankwalo ki. Ta ce, ya aka iya, ai ɗana na ina alfahari da shi. A lokacin nan sai ta ce, to shi kenan, na san dai yanzu hankalinka ya kwanta ko? Ya ce, da sauran zomo a kaba. Sai take ta, to me kuma kake so? Sai ce, kaka, abin da nake so Amina ta zama mini uwa ta dindindin har abada. Sai ta ce, Allahu akbar, ɗan kirki, Allah ya amince. Sai yake cewa, na samu amintar mahaifanta, kuma ita na san ba sai ta ce mini in ba. Yanzu a cikin wannan littafi ma mu akwai 'yan uwansu da suke zama wani lokaci suna zuwa a wurinsu. Yanzu a ƙarshe dai Bayan kwanaki 3 sai Amina ta zama amarya ta mahaifin mai suna Abba. Abba ne ya aurar da babansa da kuma matar da ta riƙe sa a lokacin da ya ƙi iyayensa saboda aikin da suke aikatawa da baya da kyau. Allah ya sanya masa wata ƙiyayyarsu a lokacin yana jinjiri. Kuna tuna da wannan maganar? A yanzu bai ga abin da zai iya yi ma Amina ba sai wannan halicci, sai ya aurar da ita ga baban shi bayan mahaifiyarsa ta rasu a wani lokaci. Yanzu Amina 'yar boyi-boyi ita ce mahaifiyarsa a wurin babansa. A ran nan sai ya zo ya gurfane, sai ce, "Alhamdulillahi, na gode maka Allah Ta'ala maɗaukakin sarki da ka gwada mini wannan rana ta farin ciki a yau." Ya ce, "Baba, a yau nake cikin farin cikin da ba zan iya mantawa ba." Mahaifinsa ya kashe ido yana kallonsa, ya ce masa, "Abba," ya ce, "Na'am." "Ban san abin da zan faɗi ba a rayuwata bisa gare ka a yanzu." Sai ce, "Baba, kar ka ce mini komi, don duk abin da za ka faɗa min, ni duk abin da kuma zan faɗa ba zan iya biyan ka ba, saboda kai babana ne. Allah ya ji kan mamata." A lokacin nan Amina ta ce, "Amin." Duk abubuwan da suka faru a gidan nan Amina ta san da su in kuna tuni, amma yau ga irin sakamakon da ya dawo na wata kyautatawa da koma ga Allah mai girma da ɗaukaka. Mahaifin mai suna Abba ya yi sududa inda yake cewa, "Amina, ina nema afuwa da gafara a gare ki a sakamakon lokacin da nake isar da baƙan magana ta a wurinki a matsayina na mai gida mai hali a lokacin da nake gaya miki baƙaƙen maganganu. Ban sani ba, ashe Allah na juyar da al'amarinsa, yana juyar da al'amarinmu zuwa gare mu yadda ya ga dama, kuma gashi Allah ya juya abin, yau gashi ke ce matata. Wallahi na ji kunya Amina." Amina ta yi murmushi, sai take cewa, "Wa man ƙaddara Allahu haƙƙan ƙadarhi. Duk abin da Allah ya ƙaddarta ma ɗan adam haka zai kasancewa. Na rungumi wannan ƙaddara kuma na yi amince, kuma na miƙa wuya, na yadda, na yi imani, na yi amanna, na yi aure saboda Allah, kuma na yi tawassali da annabin rahamata." A lokacin nan shikenan sai ɗan ya zo ya kame su, su duka ya rungume su. Amina tana riƙe da shi, babansa yana riƙe da shi. Ya ce, "Baba, Allah ya ba ku zaman lafiya. Maganar abincin ci da abin sha sai inda ƙarfi na ya ƙare." A lokacin na Amina ta kalle shi ta tashi tsaye, ta ce, "Ɗan albarka, yaro mai tsada wanda ya san ya kamata. Ka biya ni a rayuwata, in ji Amina. Ka biya ni a rayuwata, in ji Amina, sai ta faɗa a so uku. A duniya ban san abin da nake maka mai suna Abba." A lokacin nan Abba ya ce, "Kin yi ni komi mama, amincewarki shi kaɗai shine farin cikin rayuwata." A lokacin nan sai ta riƙe shi, sai ta sumbace sa a goshi. Ya ji wani irin sanyi da daɗi. Sai take cewa, "Ni kuma ina neman wata alfarma, duk da ban daɗe ba tare da babanka a yau, ina so ni ma a matsayina na uwa a wurinka, ni ma ina so in ga cewa da amaryarka." A lokacin nan sai ce, "Mama, wannan abu mai sauƙi ne." Sai ce, "Albishirinki." Ta ce, "Goro, ku shigo mota." A lokacin da ya ɗauke su, ya je a gidan da ya ƙera, ya ce, "Baba, ban taɓa faɗa maka na ƙare gidana ba, amma yau zan faɗa maka saboda mamata, ga gidana da na ƙera ni ma." A lokacin nan aka je waya gida lafiyayye, sai ita Amina take cewa, "Masha Allah." Sai shi mai mahaifin Abba yake cewa, "Gidan da ki gane mu a can ciki shine ya mana shi." Ta ce, "Ɗan albarka." Ta ɗauki hannunta ta ɗora a kanta. Sai take cewa, "Abba, ina neman wata alfarma, a bani dama in je gida in ga baba da mama dai in yi ban kwana da su." Sai yake cewa, "Ba ni nake da wannan dama ba, babana yake da wannan dama, shine zaki tambaya. Sannan kuma ga mota baba, ga ta nan." Suka shigo, sai ɗauke tanti ya ce, "Wannan motar ka ce wadda na saya maka, da kai da mama kuna da damar yin balaguro." Masu mu, a wannan littafi ga yadda ya kasance. Kasance wannan littafi, masu mu, mai suna Saƙon Gobe. Yanzu shi Abba ya yi tashi mission ko ya yi nashi aiki ya ƙare. Menene ya faru a nan? A lokacin nan shi kenan wadda aka ce mata Falmata. Bayan kwana 3, Allah da ikonsa, da Falmata da Fanta dukkansu sai suka yi aure. Me ya kawo haka? Shaibu da yake zuwa wajen ita mai suna Falmata yana zuwa da abokinsa, sai ga Fanta ya ce yana so. A ƙarshe sai suka yi aure rana guda. Alhamdulillah, in ji uwarwa Falmata, Allah ina roƙonka duk da tsufana ka bani ikon dauriya da haƙuri a zuciyata. A lokacin nan sai take cewa kuma Allah ka ba su zaman lafiya. Yanzu a wannan labari ma mu na wannan littafi ya zama gama gari ko gama ga duniya ko gama ƙasa. Labari a cikin ƙasa babu wani abu face labarin alheri, babu mugunta, zumunci, ɗan uwanci, kyautatawa, tausayi, jin ƙai da sauran ayyuka waɗanda suke faruwa a cikin al'umma. Al'umma na samun abin da suke ci su saida su yi buƙatu, ƙasar sai ta ɗaukaka ta bunƙasa, mutane suka ƙara girma da daraja da matsayi a cikin idanun duniya. Masu sauraronmu, idan ka ji ana cewa wani mai daraja ne, to ka bincika. Ba a samun daraja a haka, masu sauraronmu. A haka a talauce ba zai yiwuwa ba. Mun san talauci na Allah ne kamar yadda muka ce. Amma fa ku sani malamai na tawili akan littafin Allah. Shi fa Allah ya yi mu ne masu hankali, kuma ya shimfiɗa ƙasa ga ruwa, ga abubuwa komi a cikin ƙasa, kuma sai mu runguma hannuwa mu ce talauci gare mu. Anya kuwa mun yi ma kanmu adalci? Ta yaya aka yi waɗansu suka yi fintinkau, kuma a cikin ƙasa ne suka samu waɗannan abubuwan? Na ji masu ƙididdiga na cewa maganar cewa noma da kiwo, ƙasashen China, Amerika, ƙasashe irin su Japan, China, Malaysia, ƙasar India, ƙasar Ikran, ƙasar waye, ƙasar waye, ƙasar meye. Amma mu sai mu tsaya akan noman hauya na samun dame 20 ko 30 don cin abinci. Sannan ga masu kuɗi, sannan ga hali, ga ƙasa, ga ruwa, sannan ga gwamnati, kuma sannan gwamnati ya ƙyale masu hali suna da hali, kuma sai dai a ba su monopole na kawo wasu kaya daga wasu ƙasashe. Sannan gwamnati ba zai iya tilasa musu ba, ya ce monopole da muke baku kuna kawo abinci a wata ƙasa, kuna da damar da daga yanzu mun ba ku dama tilas ku kafa kamfaninnukan noma da kiwo a ƙasar mu. Akwai abin haushi da takaici a ce wai cikin Afirka mun fi kowa dukiya, amma wai a ce nono sai mun saye a wata ƙasa? Nono, madara sai mun saye a wani wuri? Nama sai an sawo daga wani kwanko, kwarnan ake cewa, ko wani abu a kawo muna? Akwai abin takaicin da ya fi wannan? Sannan muna zamne kawai shine kullum muna jiran a yi odar kaya daga wata ƙasa a kawo mu ci. Hasbunallahi wa ni'mal wakilu. Idan ko wannan tunani za a tafi da shi, to ba za yadda za a yi mu tashi daga cikin talaucin da muke da shi ba. Gwamnati, kai ruwa kai tsaki, kana da ikon yin haka nan. Ka gani in ba a kafa kamfaninnukan nan ba. Ana iya noman abduga a ƙasarmu. Yanzu ko ɗan zanen da ake yi ƙasarmu ba a yi, sai dai a ɗauko mana zanna. Ana iya noma abduga a nan. Mai da ake yi na da, man gyaɗa, ana iya yin sa, ba akwai usine ɗinsa a Magarya ba, ba har yanzu tana nan ba. Yanzu kana ganin irin man da muke sha, in ka aje shi ya kwana yadda ka san bulanga, kuma shi ne muke sha. Sannan a ce lafiya wadatatta tana tattare da mu. Muna iya noma gujiyan nan mu yi man nan a cikin ƙasar nan. Garin rogo yanzu sai mun je a wata ƙasa nan makwabciya, sannan ga shi nan a yankin Magarya ana yin rogo a ƙasar Magarya a cikin yankin Damagaram. Ba nan ba, wurare ne da yawa irin su Balleyara, Malgoru, babu inda ake yin rogo ne? Ina usine ɗin da take sarrafa shi? Sukari, muna da arake, ba gashi nan ba a yankin, gashi nan Geshame, nan gashi nan, na ce Geshame, gashi mai ake cewa, Ginju, wannan yankin duka.
Ba da rake ake yin sukari ba? Sai shi mai martaba yana son ya yi usine ɗin. Ku diba yadda ake kawo mana garin masara. Ba mu iya noma masaran ne, mu nan mu sarrafa ta mu yi garin masarai? Alkama, ba mu iya nomawa a nan, mu ma mu sarrafa mu yi alkamai? Ku diba abubuwan da duk wani abu da za mu ci, wai kawo mana shi ne ake yi. Sannan waɗanga da suke kawo mana shi tare na muka tashi, kuma lokaci guda muka samu 'yan neman 'yancin kai, independence. Amma abin mamaki, ka shiga wasu ƙasashe ka ga yadda wasu kuɗi suka kafa kamfaninnuka, amma ka diba mu a nan, sai dai a baka monopole kawai ka kawo kaya. Amma a nan ana iya yin su kuma. Masu sauraron mu, wannan sharfi ne, saƙo ne. Idan za mu iya gyarawa, alhamdulillah. Wannan shine abin da ya kamata a ce mun yi don mu tashi daga cikin irin wannan zaman banza na matasa da talauci da sauransu. Masu sauraron mu, ina ganin labarin za mu dakata a nan. Idan Allah mai kowa mai komai ya amince mana, gobe za ku ji mu. A nan nake ce muku gaba gaba, wanda ya fi a koma baya. Zaɓin da muka yi a cikin Aiki na Gari. Bisalam.